Kawai ka nemi wata, hakan yana nufin ba zan taɓa son ka ba har abada. Matuƙar zan iya maka wannan rashin adalcin, ka yi tunanin yadda zaman mu zai kasance da kai. Sannan na fahimci cewa kamar ƙwaƙwalwarka duka ba ta aiki a jikinka.
Ɗan soyayya garkuwa yake ya bi jinina, ya ratsa min ta kashina. So ƙauna ga ɗan soyayya, babu ruwansa a fannin girma, matsayi ko kuma alfarma. Duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar uzuri. Ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya, ɗan soyayya so, me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so.
Lafiya ka aika gida a kira ni tun ɗazu?
Ba lafiya ba.
To me kuma ya faru?
Abokina ne ya sha fiya-fiya kuma a dalilinki.
Na sani, to sai me kuma?
Yanzu haka yana can kwance yana jinya.
To ni na ce ya sha ko ni na ce je kwanta jinya?
Wai ke wace irin maye ce? Ya ana son kina ba mutane wahala. Dan Allah ke haka ake soyayya?
Dakata malam, ba zai yiwu ka zo har ƙofar gidan ba kuma ka riƙa ɗaga min murya.
Ki yi haƙuri, ki je ki duba sa. Domin likita ya ce idan har ba ki je kika gan shi ba, to tabbas zai iya rasa ransa.
Ashe ko zai mutu.
Kamar yaya mutu? Wai ke baki da tausayi ne?
Wallahi ni na ƙagara ma yayi ya mutu mutumin ba.
Ya mutu?
Ya mutu.
Ai ko ba zai mutu ba. Sai dai ke ki mutu. Kin san meye ne wannan?
Me kake nufi?
Ina nufin zan kashe ki, zan daddatsa ki a wurin nan. Babu wanda zai hana haka. Shige mu ji. Wuce na ce!
Ɗan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara, akan soyayya yayi nisa ta ko'ina.
Gashi nan. A dalilin ki ne ya kwanta wannan rashin lafiya. Hawa dan Allah ki tausaya masa mana.
To ai ni dama tun farko na sanar mai da cewa bana son shi.
Habiba, wai da gaske ke ce?
Eh, ni ce.
Alhamdulillah. Abdu, shi da gaske za ka kawo min ita?
Abokina kenan. Ai tun da na ce maka zan kawo maka ita, to tabbas zan kawo maka ita.
Gaskiya na gode, kuma ka tabbata cikakken ɗan halak, aboki na amana.
Ka daina faɗan wannan. Abin da nake so da ke shi ne, ki zo ki zauna nan kusa da shi saboda ya gaskata cewa ke ce a zahiri. Ni yanzu bari in ɗan baku wuri.
To aboki. Habiba, ki zauna mana.
A'a, abokina, ina yake?
Ya. Yana ciki, na bar shi da mutumiyar.
Ta zo ne?
Ta zo, amma fa ba dan taso ba. Haka nan na tilasta mata ta zo, amma tana kumbure-kumbure.
Wai shi me ke damun ɗan so ne wai?
Hauka mana.
Wai shi yaushe zai hankali? Yanzu dalilin mace zai je salwantar da rayuwarsa. Yanzu idan ya je mutu, yanzu fa ita gurin ta ya riga ya cika fa. Za ta je ta samu wanda take so ta aura fa. Shi kuma sai ya je ya ansa tambayoyin shi a kabari.
Haka ne, ni fa abin da na lura da shi shine idonsa ya riga ya rufe akan Habiba, baya ji baya gani akan soyayyarta.
Gaskiya ne na ji, amma duk da haka bai kamata ya salwantar da rayuwarsa a kanta ba. Abdul, ran nan fa kwara ɗaya ne da mutum ya rasa shi fa sai dai mu mai fatan Allah ya ji kansa fa.
Kaga dole mu faɗa masa gaskiya, ko yana so ko baya so, kuma ko da zai ji haushin mu, saboda ba shi da wasu abokanai da suka wuce mu. Kaga dole mu faɗa masa ko da ba zai ji ba.
Gaskiya ne, to mu je in gan shi mana.
A'a, ka bar su ɗan sarara, Domin ina tabbacin cewa idan har ta fito, to fa ba za ta ƙara dawowa ba.
Kai, aikin banza aikin wofi. Abdul, me amfanin wannan soyayyar tasa in ban da ɓacin rai?
Kai ma dai ka faɗa, abokina.
Kai.
Habiba, ki saurare ni mana.
Ba zan saurare ka ba.
Yi haƙuri don Allah.
Laifi kai ne?
Na tabbata har cikin zuciyarki kina jin haushina.
Hakan ka ɗauka kenan.
Ƙwarai kuwa, ina da tabbaci akan hakan.
Na tsane ka, hakan yana nufin ba zan taɓa son ka ba har abada.
Me yasa? Me na yi miki? Shin ba kya so na ne?
Babu, kawai ka nemi wata, hakan yana nufin ba zan taɓa son ka ba har abada. Matuƙar zan iya maka wannan rashin adalcin, ka yi tunanin yadda zaman mu zai kasance da kai. Sannan na fahimci cewa kamar ƙwaƙwalwarka duka ba ta aiki a jikinka.
So me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so. Duk zuciyar da ta kamu da so, za ta jure maraicin so, komai wuya ko daɗin so.
Assalamu alaikum.
Soyayya.
Wai na ka je ne?
A je gida na ɗan watsa ruwa ne.
Shi ne aka canza kaya?
Ka dai gani wallahi har na canza kaya. Ina mutanen ne?
Wallahi suna ciki. Ya kin fito ne?
Eh, na fito.
Abdul.
Na.
Ni fa wallahi bai da yarinyar nan.
Da Allah kada ka damu, babu abin da zai faru.
Ka tabbatar?
Kwarai, ina tabbatar haka.
Me hujjarka?
Zo mu shiga ciki.
Me sanya mutum ya yi kuka, wani sa'in har ya yi hauka.
Ka tabbatar ka ga abin da ke gaya maka zubar da hawaye ki. Idan ba wani mummunan abu ta aikata masa ba, me zai sanya ya dinga zubar da hawaye?
Kaga, me yake faruwa ne?
Abdu, na kasa haƙura da Habiba. Kuma ba na ganin ko alamu na samun soyayyarta a kusa ko da a nan gaba.
Gaskiya ne, wannan haka yake, domin ko ni na tabbata da haka.
To, yanzu me abin yi? Dan ba zai yi mu bashi ya dinga zubar da hawaye ba akan wata ɗiya mace wadda ba ita kaɗai bace a wutar mata.
Shi yasa na yanke ma kaina shawara, zan ci gaba da bibiyanta da kuma neman soyayyarta, za ta so ni ko da nan gaba.
Cap! Ashe za ta kashe ka wata rana kenan.
Ba za ta kashe ni ba. Insha Allahu zan samu soyayyarta kafin wa'adina ya riske ni.
Wai kai me haka? Ya ana ce maka ga yaƙi kai kuma kana ga ƙura? Wannan fa sakarci ne.
Abdu, barni zuciyata ta ci gaba da harbi a inda take fatan samun nasara a nan gaba.
Za ka ci gaba da wahalar kenan.
Wahalar ita ce nasarata.
Amma fa ka yi a hankali, soyayya ta wuce duk yadda kake tunani. Soyayya shi'uma ce.
Ni zan gaya maka haka, Sani. To kai me ma ka sani a soyayya? Wane ƙalubale ka taɓa fuskanta a soyayya? Saboda shu'umancin soyayya har raina na kusan rasawa. Ba gaba kai ai jinjiri ne a soyayya.
Dakata fa. Ban fasar renin wa, kada ka rena mai, ka gaya mai fa.
Kaga Sani, babu maganar rainin wayo a nan ciki, gaskiya faɗan so ya faɗa. Amma ni duk ba wannan ba, mu yi kawai abin da ya kamata.
Amin wa alaikum salamu.
Sai yanzu ka zo kenan.
Ki yi haƙuri, ba na so na dame ki da maganganuna.
Na ga alaman ka fara gajiya da ni ko?
Kin taɓa ganin inda aka gaji da neman lafiya ko kuwa cin abinci?
Ban taɓa gani ba. Amma da ke ni ɗin ba na ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafo. Shi ya saka nake zargi.
Ina matuƙar son ki, hakan ne ya sanya nake ji ba zan iya rayuwa da wata in ba da ke ba.
Ko shakka babu, kai ne asalin malamin ƙauna. Duk wanda zai ba da labarin ƙauna a gurinka zai zo ya koya. Masoya da yawa sun mutu saboda rashin tsayawa su bi shawararka. Yayin da wa'insu suka tsufa suka mutu tare saboda shawararka. Ina masu ƙaryan soyayya?
Su zo su ga inda ake asalin so da ƙauna wacce ta fi lu'u-lu'u da zinari daraja.
Ina kike so ki kai ni a duniyar sanki ne? Na zauce, na gigice. Shin kina so a jefe ni da kalmar na haukace ko kuma na susuce? Hakan daidai ne, in dai akan ki ne, na amince a shanti.
Duk yanda kake, duk yanda ka zama, ni ina son ka kawai a ban min kayana.
Da a ce zan iya zama komai, da na zama ruwan hawaye. Ya haife ni a cikin idanunki, na rayu a kumatanki, na mace a labbanki.
Duk yanda soyayya ta zo mana, don Allah kada ka rabu da ni. Da son ka kaɗai nake gane kaina, kuma da shi nake iya sarrafa ayyukana.
Ki so ni, hakan kaɗai ya wadatar.
Ka rayu da ni, hakan kaɗai ya ishe ni.
Ki mutu da ni, ina son haka.
Har abadan.
Abadan abada.
Kin ga ba gaskiya ba ne Sumayya. Ni na yarda da masoyina, na san kuma ba zai taɓa cin amana ta ba.
Sabon shiga ce ke, shi yasa kike yaban soyayyan nan haka.
Kin ga Sumayya, ba lallai ba ne ba fa abin da ya faru da ke a soyayya ya faru da ni. Kawai ki mana fatan alkhairi mana.
Na sani, kuma ban ce lalle sai hakan ya faru da ke ba, amma abin da nake so da ke shine ki hankali da ɗa namiji.
Kin ga Sani na rayuwa na ne, kuma bana tantama kuma bana tunanin wani abu zai zo ya shiga tsakanina da shi.
A jure zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe.
Ki mana fatan alkhairi. In kin ga ba za ki iya ba, ki ja bakin ki ki gum. Muje.
Mabo ya ne? Na tura maka hoton wata yarinya a WhatsApp. Sunanta Habiba. Ta shiga rayuwar abokina kuma ta dagula masa lissafi. Ni kuma babu abin da ba zan iya yi ba akan abokina. Saboda haka so nike a kawar min da yarinyar nan, Mabo.
Ba matsala mai gida.